Somaliya ƙasa ce da ke yankin ƙahon Afirka. Ƙasar ta mallaki gaɓar teku mafi tsawo fiye da sauran ƙasashen nahiyar, abin da ya ba ta damar zama ƙasar da ke cin riba marar adadi ga harkokin fiton kayayyaki a gaɓar teku. Mutane kimanin miliyan 17 ne ke a ƙasar Somaliya. An raɗa wa ƙasar sunan Jamhuriyar Somaliya bayan da ta samu 'yancin kanta a 1960. Yaƙin basasa ya ɓarke a jaririyar ƙasar a shekarar 1980, wanda hakan ta kai ga hamɓarar da gwamnati a shekarar 1991. Sai dai hakan ya baiwa ƙawancen 'yan aware na SNM kafuwa. A watan Mayun 1991 sun kafa Jamhuriyar Somaliland a matsayin ƙasa mai cikakken 'yanci. Somaliland na da al'umma kimanin miliyan 6 tare da gwamnatin demokaradiyya. Shugaban ƙasar mai ci yanzu shine Musa Bihi Abdi. Ya lashe zaɓen ƙasar a shekarar 2017. Kuma a tarihin mulkin ƙasar ta Somaliland, shugaba kan yi wa'adin mulki ne na shekaru 5 har sau biyu. Somaliland na da gabar teku a yankin Berbera da ke da matuƙar tasiri ga ƙasashen yankin marasa teku wajen hada-hadar kasuwancin su na yau da kullum. Duk da yake wasu ƙasashen duniya ba su amince da ƙasar a hukumance ba, Somaliland na da ƙwarya-ƙwaryar zaman lafiya, wanda hakan ya sha bamban da takwararta Somaliya da ke cikin ɗumbin rikici. Hakan ya baiwa shugabanninta damar aiwatar da muhimman ayyuka na raya ƙasa da farfaɗo da gine-gine da yaƙi ya ɗaiɗaita. An yi ta ƙoƙarin kawo ƙarshen rikici tsakanin Somaliya da takwararta Somaliland, to amma sai dai abin ya faskara. Somaliya ce ta fi faɗawa tarkon rikici tsakanin shekarar 2000 zuwa 2017. Harkokin masu fashin teku a Somaliya sun ƙara ƙaruwa a mashigar tekun ƙasar, lamarin da ya ƙara jan hankalin ƙasashen duniya.